Alhamdulillah, baƙonmu wanda muke ta saurare, mun tsammanin ma mu yi sallan magriba tare, a yi wazifa tare, to kuma yanayi na tafiya, mun san yadda hanyoyin namu suke, sai a hankali, dole ne kai tafiya a hankali kafin a gama gyaran da aka ɗauko na hanyoyin. Alhamdulillah, to gashi ya iso, kuma kamar yadda sanarwa ta je ma 'yan uwa, an dai ji maudu'in da za a gabatar da muhabara a kan shi, ko muna fatan 'yan uwa da Allah da annabi kowa ya zauna inda yake, kuma ba irin dogon zama ɗin nan irin na raƙumi, kowa ya zauna ya tankwashe kafa shi, ya zauna yadda ba za ka kare ma wani ba. Kana son in ana magana kana kallon wanda yake yin magana, ana jin daɗi, in dai ba kamar waɗanda suke da kyamarori a hannunsu ba. Kyamaran ma in mutum yana da kyamarar shi, da Allah ba mu buƙata, ka je akwai wanda za a yi a online ko ka kalla a online, amma duk wani wanda yake da kyamara mun ya ƙyale mu, mu wadaci da wa'annan wa'inda aka taho da su 'yan midiya ɗin nan. Kowa ya ajiye kyamarar shi, in wani abu yake so ya ɗauka can ya je ta online ya je ya ɗauka. Shehi yanzu za mu gabatar da, muna ma shehi barka da zuwa a wannan gari namu mai albarka, wannan zawiya tamu mai albarka. Allah ya ƙara ma a Sheikh Munir Koza lafiya da tsawon kwana da basira da ƙarin fahimta, tare da ƙara mashi ƙwarin gwiwa a cikin wannan aiki na Allah da shayar da mu a cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kafin ba ni ne zan gabatar da Maulana ba, akwai Ahmad Hudu Al-Kassab, wanda ina jin shine sakatare na kafila Al-Qafilatul Muhabba, ke matso domin ya gabatar da Maulana Sheikh. Na'am, akramakallah.
Abin da zan ce ne aka maka Allah, Hausawa suna karin magana, suna cewa rabo min indillahi, tsuntsu daga sama gasashe. Ka Allah da ya saka da alheri. Sai an yi farauta, an yi wane ne, an yi wane ne, kamar tsuntsu ya zo ya zama, amma in Allah ya tashi baka kawai daga sama sai a sauko gasashe, kuma sai Allah ya maka mai, kuma sai Allah ya maka gidan dogo, sama ya'ya, ƙasa ya'ya. Mun gode Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولانا خليفة، مولانا الشيخ مالن سالسو da sauran shehunnai da manyan jagorori na wannan zawiya mai albarka, muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda ake gani a wannan babban bako da Allah subhanahu ta'ala ya mana gamo da katar, kamar yadda Maulana ya ce rabo na minallahi, tsuntsu daga sama ga sashen shi. To alhamdulillah, Maulana zai mana bayani, zai ja hankali akan kyautata ladabi ga janibin sayyidina Rasulullahi. Duk wanda yake a amfani a kafar sada zumunta da social media ya ga abubuwan da ke faruwa, abin tashin hankali, abin kaico, a ce dan musulmi yana munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kausasa kalamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To insha Allah, kamar yadda Maulana Halifa ya ce, da Allah a samu natsuwa mu ji abubuwan da aka zo mana tsaraba da shi. To za mu gabatar da Maulana Sheikh Munir Adam Koza. Bismillah, akramakallahu, tafaddal mashkura.
Buka. A kunna wannan a haɗa da ita, ita wata riƙe ba. Wancan ɗaya. Adamu, je ka ku jo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadarar jagoranmu, maulanmu, khalifa na wannan babban zawiya, zawiyar da usisat ala taqwa min awwal yawmin, zawiyar maulanmu Sheikh Alti radiyallahu anhu, hadarar uba Maulana Sheikh Salisu, hadarar sauran jagorori waɗanda suke taimakawa khalifa a cikin gudanarwar wannan zawiya mai albarka, daukacin mahalarta, ‘yan uwana almajirai, muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan mazauni mai albarka, a wannan zawiya mai albarka, kuma aka nemi mu yi fira a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fira mafi daɗi kenan, fira mafi daɗi kenan, fira a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamanin da muka samu kanmu mai haɗari matuƙar gaske. Kafin yanzu ba za ka taɓa ji ana faɗa wa mutane martabobi da darajojin manzon Allah wai dan a lallashi zuciyoyinsu su yarda cewa manzon Allah ya kai wannan matsayi. Kafin yanzu a san wannan ba. A'a, abinda aka sani za a faɗa wa mutane darajojin manzon Allah ne kawai don su ƙara jin daɗi, amma ba wai dan suna musu cewa akwai wani abu da in an faɗa a manzon Allah za a ga bai cancanta ba, ko za a ga a'a ba haka ya dace ba, ko za a ga an kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, ko za a ce wannan ba ilimi ba ne. Ba a san wannan ba kafin yanzu. Amma sai gashi darurar rayuwa ta kai mu zuwa ga wai yanzu fama ake da zuciyar musulmi, musulmi ya yarda da martabar manzon Allah. Ashe zamani ya lalace, ashe zamani yana buƙatar a sake komawa daga zero, a sake sabon gini, don wancan ɗin rukunan shi sun girgije. Domin duk addinin da aka fidda girmama Annabi Muhammad, ai an rusa shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗin da tun kafin ya zo annabawa da manzanni zaman jiran shi suke, sannan labarin matsayin shi da darajojin shi suke bayarwa. Da manzan Allah suke buɗe risalarsu, da manzan Allah suke rufe risalarsu. Domin suna buɗe risalarsu ne da amsar alkawari tsakaninsu da Allah cewa gashi zan ba ku annabta ku riƙe kafin zuwa Annabi Muhammad. Kaga kenan da sunan manzan Allah suka fara buɗe risalarsu. Wa zakazallahu mithaqan nabiyina lama ataitukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan shine mabudi na annabtar dukkan annabi. Amshi riƙe kan manzon Allah ya zo. Yarjejeniya ɗaya Allah zai amsa a hannunsu, idan kana cikin manzanci da annabta Annabi Muhammadu ya zo, za ka sauka, za ka yi resigning, ka tashi daga annabi wane ka zama mataimakin Annabi Muhammadu. Ka yarda? Annabi ya ce na yarda. Sai Allah ce to shikenan a yi rantsuwa. A qarartum wa akhasu ala zalikum isri qalu aqrarna. Bayan an yi rantsuwa a sa shaidu, fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Bayan nan sai tsoratarwa ya biyo baya. Kowane matsayi ka kai na annabta, yau da manzon Allah zai zo ya iske ka kana kujerar wannan, sai ka ce kai da shi fa yanzu duk ɗaya kuke, ba za ka sauka ba. Allah ce daga ranar za ka tashi daga annabi ka koma fasiki. Wannan haka Allah nasin Qur'ani nake faɗa. Faman tawalla ba'da zalika Menene zalika din? Bayan yarjejeniyar nan na cewa za ka sauka in ya zo ka bashi, shine in ka kiya bayan nan fa ulaika humul fasiqun, duk wanda ya kiya kaga ba za su kiya ba kenan. Wannan shine fa mabudin annabtar dukkan annabi kafin zuwan manzon Allah. Kowane annabi da ya anshi annabtar shi da wannan ki din, kullun yana jira, yanzu dai safiya ta yi bai zo ba, kila kafin marece zai zo. In marece yayi bai zo ba, sai ce to yanzu marece yayi bai zo ba, kila da safe zai zo. Allah ya rufe wa annabawa yaushe manzo Allah zai zo. Haka za su yi ta jiran shi, suna jiran shi, har idan lokacin mutuwa yayi manzon Allah bai zo ba, sai su gaya ma mabiyansu, to addinin da muka zo muku da shi, umarni da na hani mun isar, amma akwai abu ɗaya da ya rage. Akwai Annabi Muhammad yana nan zuwa. Idan ya zo, duk abin nan da muka ce ku riƙa yi da abin da muka ce ku bari, ku saurari magana shi. In ya ce ku ci gaba da yi, ku ci gaba da yi. In ya ce ku bar waɗancan ga sabbi, ku bar waɗanda muka kawo muku, ku ɗauki sabbi, saboda daman zaman jiran shi muka yi ta yi. Wannan shine wasicin annabawa. Shi ya sanya ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bihil anbiya'u. Duk wani fatra, wani lokaci da wani annabi zai wuce, to sai wannan annabin ya yi wa mutanen shi bushara da cewa Annabi Muhammad yana zuwa. Wannan abin na annabawa gaba ɗaya shine abin da Annabi Isa ya lakasa Qur'ani, sai ya faɗi yadda suke faɗa akan harshen Annabi Isa. Ana so a faɗa maka duk sauran ma haka suke faɗa. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. To wai wannan girmamawar ta annabawa, wanda da girmama manzan Allah suke buɗe annabcinsu, da girmama manzan Allah suke rufe annabcinsu, su yi wasiya su ce to mu dai lokacinmu ya wuce bai zo ba, da ya zo da mun koya muku ya ake mu'amalanta shi. Abu na farko da za ku fara gani daga gare mu shine za mu tashi daga annabawan nan da ake bin mu ana jiran umarninmu, sai mu dawo layinku, mu ma mu zama muna jiran umarni da mu da ku daga wurin shi. In kana jin annabi wane, lokacin Annabi Muhammadu ne bai zo ba, amma da Annabi Muhammadu ya zo, ya tashi daga annabi wane ya koma mabiyi wane. Sai Allah ya sanya mana misali akan Annabi Isa. Annabi Isa yana nan zai zo, har yanzu ma bai zo ba, ana jiran shi. Amma dan Allah, Annabi Isa idan ya tashi zuwa, zai zo a matsayin annabi sabo mai shari'a? An wuce wurin. Ai daman daga lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya ce wa Annabi Muhammadu ikira a gari Hira, tun daga wannan ranar duk wata annabta an shafe shi tare da zainin. Wani annabi ne na da, amma yanzu annabta guda ɗaya ita ce ta Annabi Muhammadu. To wanda a cikin annabawa ma haka ne matsayin shi. Wai shi ne yanzu a wannan zamanin ake so wai a dawo, wal iyaz billah, wal iyaz billah. Sahabban manzon Allah dukkanmu mun san masu girma ne, mun san masu falala ne, su kan na daban da su al'umma. Shi yasa ma har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake jan kunne, yake kashedi wa dukkan wani musulmi ya kiyaye alhurmar sahabin Annabi Muhammad. Allah Allah fi ashabi. Yana ce ina muku kashedi, ku ji tsoron Allah kar ku taba min sahabbaina, ku ji tsoron Allah kar ku taba min sahabbaina. Me yasa suka zama mafi daraja? Akwai wata idafar su da aka yi zuwa ga daraja da ya ce ashabi. Wannan dangantuwar da suka yi, ashabu din na Muhammadu ne, sai suka zama sun fi kowa. Sai ke ce wallahi law anfaqa ahadukum mithla jabali uhudin dhahaban ma balaga mudda ashabi wala nasifahu. Bari ku ji bambancin da ke akwai tsakaninku da su. Da wani zai samu gold wanda ya kai girman dutsen Uhudu, sai ya tara wannan gold ɗin ya bayar sadaka fi sabilillahi, kuma sai ya ci sa'a da ya bayar Allah ya amsa. Sai ce to da tare da haka bai abin da zai samu, abin da za a bashi bai kai sahabi na ya ɗauki gero ko shinkafa ko alkama ko kai ko garin kwaki ne, shine a ƙasashen ma ake renawa da yawa ko. To ko garin kwaki sahabi ya ɗauka mudu ɗaya ya bayar, Annabi ya ce wannan sadakar da kai ta zinare girman dutsen Uhud kuma kai sa'a Allah ya amsa, eh lallai ya amsan, amma baka samu gwargwadon mudun garin kwakin sahabina ba. Yace kai rabin rabin shi ba baka samu ba, rabin rabin shi baka samu ba. Me yasa suka zama haka? Sunan su ashabu Muhammadin. To duk darajar nan da sahabbai suka samu, wai a zatanka me ya ba su wannan darajar? Akwai wani abu koyayye muna ta biyawa a karatu, amma har yanzu kila hankulan mu bai isa wurin ba. Wannan abin shi ya ba su daraja, ba abin da muke zato da yawa ba. Za ka ji ana cewa idan ka koma wajen malaman hadisi, idan suna maka tarifin sahabi sai su ce shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi imani da shi, kuma manzon Allah yana ƙayyade hayati, kuma sahabin ya mutu akan wannan imani, wannan shine sahabi. Ko? To shikenan. Idan haka ne, zamanin manzon Allah mutane kashi uku ne. Akwai kafirai sun hada zamani da Annabi Muhammadu. A tarihi na sahabantaka ba su cika sharuɗa ba, dan an ce wanda ya haɗu da Annabi Muhammadu yana mumini. To kaga wannan sun haɗu da Annabi Muhammadu suna kafirai, kaga banda su. Na biyu, sai aka samu in an ce wanda suka haɗu da Annabi Muhammadu suna muminai, mallakiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa amana bihi wa mata ala zalika. Ka haɗu da Annabi Muhammadu, kai imani da shi, ka mutu akan wannan imanin, ka zama sahabi. To akwai mutane guda biyu waɗanda in dai zahirin wannan ma'aunan da sharuɗan ake kallo, duk biyun sun cika. Bari in kama sunaye. Akwai Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu da waɗanda suke akan layin shi. Akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da waɗanda suke akan layin shi. Duk abin da ake faɗa a ce ita ce kalmar imani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗa, ba dai take shiga musulunci ba, ashe laqiya Muhammadan wa amana bihi. Kuma ba mu ji lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya warware kalmar la ilaha illallah ba, kenan mata ala zalika. Amma shi ɗin nan duk abin da sahabbai suka samu shi ma ya samu. To mu tambayi kanmu, ina ne aka samu khalal? Ina aka samu matsala? To nan ne abin da yake shirin maimaituwa a cikin wannan zamanin yanzu. Wasu suna musulunci ne irin na Abdullahi bin Ubay bin Salul, suna jira annabi ya ce ayi sallah sai zo su yi sallah, annabi ya ce ayi karatun Qur'ani sai zo su yi karatun Qur'ani, annabi ya ce ayi jihadi su je su yi jihadi, annabi ya ce ayi azumi su yi azumi, annabi ya ce ayi zakka su yi zakka, annabi ya ce ayi aikin haji su je su yi aikin haji. Akwai wani abu wanda Abdullahi ibn Ubay bin Salul bai ba da cikin waɗannan da annabi ya ce ai shi ma sai je yi. Amma matsalar tana ina ne? Yana ganin shi tunda ya bi Annabi Muhammadu, manzon Allah ba yadda wani abu bayan nan a zuciyar shi, baya ganin girman manzon Allah ko kaɗan. Ko fira ake yi wadda ta fi yi masa daɗi ita ce wadda za a taɓa janabin manzon Allah a nuna shi ma mutum ne ordinary. Da wannan ne ya zama la'antaccen Allah. Yayin da sahabban manzon Allah su kuma suna magana da wani yare na daban, su ba yaren da'a suke yi ba, ya ce a yi a yi, ya ce a bari a bari. Akwai wani dafi'i, wani ba'isi a cikin zukatansu wanda shine muharrik, shine injin rayuwarsu gaba ɗaya. Menene wannan abun? Kawai soyayya da karewa cikin Annabi Muhammadu. Shi yasa a wani wuri zaka ga abun yayi kama da umarni, sai su haushi su wuce su ce ba za su yi ba. Akwai wani inji da ke cikin zukatansu wanda yake ingiza su, kuma in suka ce ba za su yin ba, Wannan cewa ba za su yin ba shi ya ba su matsayi da daraja a wurin manzon Allah, a wurin Allah, a wurin mu har yau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito lokacin da ya ce Sayyidina Abubakar ya riƙa ba da sallah saboda halin rashin lafiya. Sai ya fito ya samu sauƙi an tada sallah. Da aka tada sallah, Sayyidina Abubakar ya ji motsin manzon Allah ya shigo sahu. Allah me ya faru? Baya yayi. Da ya shiga gaba ya ba da sallah, da izinin wa ya shiga? Manzon Allah ya naɗa shi limami. Ya ce a je a ce Abubakar murru Ababakarin falyusalli bin nas, an naɗa shi liman automatic. Ka ji ɗaya? Amma duk da naɗa shi aka yi, da ya ji motsin manzon Allah a masallaci ya shigo, me yayi? Sai ya dawo da baya. Yanzu wannan dawowa da bayar cikin izinin manzon Allah ne? Shi ya ce maka na naɗa ka liman, amma ranar duk da ka ji na shigo sahu ka dawo. Akwai wannan, ka taɓa jin wannan riwayar? Ashe Abubakar ya tsaya ya ci gaba da ba da sallah umarnin manzon Allah, da ya dawo baya umarnin wa? Yana da wani inji a zuciyar shi da ke motsa shi, shine soyayya da ganin girma. Shi ya maido shi baya. Mi manzo Allah ya ce mar, ka ci gaba, ka ci gaba, ko ba ka ce mar ba? Da Allah ya ci gaba. Yanzu wannan abun ka ci gaba, ka ci gaba, da ya ki ci gaba, da Allah a zahiri mai suna wannan abun saba wa umarni. Shi ya mai da shi Abubakar din saba wannan umarnin, shi ya mai da shi Abubakar din, ba ku gane ba. Saboda yana da wani inji mai juya shi. Fa ba'is Ibrahim li shauqi wahidun falastu uthannihi wa lam aku ajma'u wa huwa al-Mustafa khairul khalaiq Ahmadu bihi qutu ruhi indahu al-qalbu yakhshaw. So da haka sai na Abubakar ka diba ka ga a zahiri me yayi saba umarni, amma ya zai masa illa saboda ai yana ganin yanzu bin umarnin to bai kuma sauke haƙƙin soyayya da ganin girman manzon Allah ba. Da aka gama sallah, manzon Allah bai kyare shi ba, bai aibata shi ba, ya tabbatar da shi a haka. An zo sulhul Hudaybiyya. A Hudaybiyya wakilin Larabawa Qurayshawa Suhail ibn Amr, wane ne mai rubutawa? Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Yarzo manzo Allah yana yi masa imla'i, yana rubutawa. Yace ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhail ibn Amr ya ce ar-rahman ar-rahim la na'rifu, faktub bismika allahumma. Cewa ar-rahman ar-rahim ba mu san shi ba. Yace kawai rubuta abin da muka saba faɗa shine bismika allahumma. Bai manzo Allah cewa Ali ibn Abi Talib goge, rubuta masa yadda yake so din bismika allahumma. Da Allah bai ya faru da manzo Allah cewa Ali ya goge? Ya goge, ya goge bismillahi, ya goge ar-rahman, ya goge ar-rahim, ya rubuta bismika allahumma. Me yayi a nan? Ya masala umarnin manzo Allah ko? Shikenan an wuce wannan gabar. Fakara na biyu sai rubuta hadha ma ahada Muhammadur Rasulullahi Quraishan. Wannan shine abin da Muhammadur Rasulullahi ya ɗaukar wa Quraishawa alƙawari. Suhail ibn Amr ya ce la taktub Muhammadar Rasulullah, law arafna annaka Rasulullahi lama sadadnaka anil bait. Ai da mun yarda kai Rasulullahi ne, za mu tsare ka mu ce kar ka je ɗakin Allah ka yi ibada? Ai ba mu yadda ba. Ai duk rigimar mu da kai akan wannan kalmar ta Rasulullahi ne. Dan haka ya Aliyu famuhu waktub hadha ma ahada Muhammad ibn Abdullahi Quraishan. Manzo Allah ya ce masa goge, rubuta mar yadda yake so, goge Muhammadu Rasulullahi ka rubuta Muhammad ibn Abdullahi. Wallahi bai goge ba. Kuma bakin gogewa kawai yayi shiru ba, sai da ya ga manzo Allah ya ce wallahi ana la amhuka ya Rasulullah, lam amhuka ya Rasulullah, ba zan taɓa goge ka ba.
Wani wuri ya ce ba zan taɓa goge sunanka ba. Wallahi bai goge ba. Da Allah, wannan abin mai sunan shi a zahiri saba umarni. Annabi ya ce goge, ya ce ba zan goge ba. Amma me ya ja? Yana da wani abu a bayan shi da yake in gizo shi in goge Rasulullahi, kuma Rasulullahi ne ce goge. Amma da Allah yawa, me nake so mu kusa mu zuwa gare shi da ake ta mana wani holokon nassi ya inganta bai inganta ba. Shi fa duk in an ce maka nassi ya inganta ko nassi bai inganta ba, ana tunanin ɗayan biyu, an faɗa ko ba a faɗa ba. Shi wannan ba ya inganta ko bai inganta ba ne, ƙarara gaba da gaba ka ce goge, ce ba zan goge ba. Shi ba maganan wai ya inganta an faɗa ko ba a faɗa ba ne, umarni aka mai gaba da gaba, goge, ce ba zan goge ba. Kuma wannan rashin gogewar ne ya mai da shi Ali ibn Abi Talib. Irin wannan a da'irar sahabbai suna nan ba iyaka. Me nake son faɗa? Wannan rayuwar da zaka ji a yau ɗin nan muna wasu abubuwa sai a riƙa cewa wai mun yi guluwi. Akwai guluwin da saboda girmama annabi, annabin zai ce kar kai, ya ce sai na yi. Wannan sahabban ba sallah da azumi ne kawai ba ya mai da su sahabbai, abubuwa ne suka riƙa yi wanda ke nuna alama da gaskiyar soyayyarsu da manzon Allah da wata irin biyayya da ladabi ga Annabi Muhammadu. Ko duk abubuwan da suke ba ɗaya wanda manzon Allah ya sa su, ba ɗaya wanda Qur'ani ya sauko da wahayi ya ce su. Annabi yayi alwala, ya rage ruwa, su yi dambe wajen kowa so yake sai ya tsoma hannun shi a ruwan. Faɗa min aya ko hadisin da annabi ya ce ai haka. Su suka ga ya kamata a wa manzon Allah haka, yana kallon su kuma suna yi. Bai sa su ba, amma da suka ya ce ku bari, saboda ai ko ya ce su bari irin na Ali za su ce ba za mu bari ba ya Rasulullah, kuma ta zauna. Ai daman nan ne yake so su zo ai. Wallahi al'azim, musulunci nan ne ake so a zo. Duk wanda bai iso nan ba, wallahi ba mumini ba ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mu fa a zamanin nan mun mayi da dan sauƙi sauƙi, da in ma za mu yi wani abun sai mun fake da wani nassi. Sahabban nan ba ruwansu da nassi, shiga suke a dubu. Ina ruwansu da nassi? Wani ina ruwan zubi da wani nassi ne wai? Sai dai in halar bata buge ka ba ne, kana ma tana nassi ne? Ai akwai yaren da yake musu magana ne, akwai harshen da suke ganewa ne, shine harshen soyayya, harshen karewa cikin janabar aljanabul tahir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kaki ya tofa, ba su bari kakin ya taba kasa ba, sun tafe. Aya ce ta ce su tafe ko hadisi ne ce su tafe? Ya ba da jinin shi na ƙaho an shanye. Aya ce ta ce su sha? Kai, aya ma ta yi jini haramun ne. Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahamul khinziri, da mushe da alhanzir duk haramcin su ba su kai haramcin jini ba, saboda suna a haramci na uku da na huɗu ne, jini yana na biyu. Hurrimat alaikum okay almaitatu wad damu wa lahamul khinzir. Amma wani aya ne ya ce a sha jinin manzon Allah? Shi wanda ya sha, annabi ya taɓa kiran shi gefe ya ce in ka samu jini na kaga da faraga kawai ka shanye, ba taɓa yi ba. Shi ne wani muharrik, wani inji daga zuciyar shi ya motsa shi ce kawai shanye, ba abin da zai faru sai alkhairi, soyayya da jazba. An yi wa sayyidina Rasulullahi aski, ba su bar gashin ya taɓa ƙasa ba, rububin shi aka riƙa yi. Shi wanzamin da ya gane haka sai ya cika hannu sa a jihu, saboda bayan shi ma ya ma wasu alheri, babban alheri. Haka ya riƙa yi sai ya yarda da kai. Kyauta mafi girman daraja shine ya kira kai ce ga gashin manzon Allah. Cikin wanda ya cika hannu sa a jihun, ashe daman da naka a ciki ya maka tanadi. Haka suka riƙa yi. Wane ne ya ce musu su cire wannan gashin su ajiye su riƙa rarrabawa junansu? Annabi Muhammadu ne ya faɗa ko aya ta faɗa? Wai kai har gobe kana jira a cikin duk abin da zai girma manzo Allah sai an baka aya da hadisi? Su sahabban nan sai riƙa jira aya da hadisi nan ne. Ni nan ne wannan nuktan ne nake so ƴan uwa mu fahimta da kyau.
Ina suka jira aya da hadisi cikin irin wannan ayyukan na kaiwa kimma wajen girmama manzon Allah? Ba sa jiranta. Sun riga sun fahimci musuluncin gaba ɗaya shine kai wannan jazabar cikin Annabi Muhammadu. Manzon Allah ya taɓa zuwa gidan sai da Ummu Hani, ‘yar uwar Sayyidina Ali, da rana sai ce ta kawo masa ruwa, kuma ranan azumi take yi. Da ya ta kawo masa ruwan sha sai ya sha, aka yi arashi bai shanye duka ba sai ya rage a mazubi, kawai sai ta ɗauka ta shanye. Sai ce Ummu Hani, ba azumi kike? Wata ce haba Rasulullah, wani azumi zai hana ni in sha sauran ruwanka ne? Wallahi kare azumin ta yi. Manzo Allah bai ja mata nassoshi na azaba ba, kin karya azumi, kin yi kaza, kin yi kaza. A'a, sai yayi dariya, ya san me yasa ta ce haka ai, kuma daman nan ake so su zo. Amma wai a wannan zamanin wai ana maganar girman manzo Allah kana wai ina nasi? Allah ne ake maganar nasi? Wallahi sahabbai ba su taɓa jiran girman manzon Allah sai an ba su nasi ba. Kai duk in ka ji ana maganar a zo da nasi dan girmama Annabi Muhammadu, a koya wa mutane ga abin da za su yi, wallahi waɗanda ba su shiga musulunci ya narke musu ba ne. Su ne ake ta fama da su, a riƙa ce musu ko dai mutanen ƙauye ko, amma dai waɗannan sahabban sai dai idan an ga ladabin nasu da biyayyan nasu sai a ce har yanzu kar ku ga kun yi ƙoƙari, akwai saura, ku matso gaba, ku matso gaba, ku matso gaba. Shi da abin da ake gaya musu duk abin da suka yi. Amma in ba haka ba, yanzu sahabin da baya barin kakin manzon Allah ya taba ƙasa, sahabin da baya barin jinin Annabi Muhammadu da aka yi ƙaho ya yi rami ya binne sai dai shanye, sahabin da a cikinsa aka samu wadda ta samu bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sha, Ummu Ayman al-Habashiyya. Yanzu waɗannan mutanen kana jira a ce maka suna girmama manzon Allah? Amma a haka sai Allah ce kar ku ga kun yi ƙoƙari, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat aktharuhum la yaqilun. Duk aka kare aka ce wa alamu anna fikum rasulullah. Ku sani Annabi Muhammad yana cikin ku, ba irin ordinary rayuwa za ku riƙa yi ba. Sahabban da suka zara takobi za su kashe mutum saboda ya ce fitsarin jakin Annabi yana wari, ba jakin annabin ba, fitsarin jakin. Suka ce kai wannan mai amfani shi, wannan ya kamata a gusar da shi daga ban ƙasa, wanda zai daina fitsarin jakin Annabi yana da amfanin rayuwa a gaban manzo Allah. Dan Allah yanzu irin wannan yan ina nasi ɗin nan da suke zamanin nan, masu gurɓata mutane, masu nesanta mutane da Annabi Muhammadu. Yanzu waɗannan abubuwan da sun rayu da manzon Allah, irin waɗannan mutanen namu ne yanzu, anya ba su ba ne za su koma gefe suna cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azallu? Ba su ba ne za su koma suna yi wa mu'minai izgili suna cewa Muhammadu ya haukatar da waɗancan? Ko ba haka kar ka faɗa ba? Wani yana nan yana ganin wai waɗannan abin da Abubakar suke yi da sauransu radiyallahu anhu, wai haukacewa suke cikin manzon Allah. To ai to a dama abin da ake nema kenan, ai ka haukace cikin manzon Allah. Wani ma ya haukace cikin Laila, balle sallallahu alaihi wa sallam. Ba su suke ba mu labari Larabawan ba, an yi majanunin Laila? To ya haukace cikin Laila ma. Wace ce Laila? Ana maganar manzon Allah. Wa kullun wa lailahu wa barhamu mubtalan bi ahmada. Shi haka haka sabon manzon Allah suke. Abinda nake so in tuna mana a cikin wannan yar muqaddimar, idan ka kalli wannan zamanin yanzu, ko da yake in magana a ɗayan ɓangaren kaso na biyu, wannan na yi magana akan su Sayyidina Abubakar da irin yadda suke a zamanin manzon Allah. In dai abu ya shafi girmama Annabi Muhammadu, ba sa jiran dalili, ba sa jiran umarni, wani lokacin ma umarnin suke hawa su wuce. Su kuma waɗancan su Abdullahi bin Ubay bin Salul, Annabi ya ce a yi sallah kawai mun yi, ya ce a zo a tafi jihadi mun je, ya ce a yi azumi mun yi, shikenan suna jira kullum sai abin da ya zo ya ce musu sannan za su yi. Dan Allah ba su yi kama da namu na yau ɗin nan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, firar da waɗancan suka fi jin daɗi su Abdullahi bin Ubay bin Salul shine firar da za ta taɓa darajar manzon Allah. A yau waɗancan mutanen abokan rigiman nan namu, Kuma ba muna kin su ba shakhsiyan, muna kin su ne saboda abin da suka manhaja wa kansu a matsayin manhajin addini. Na ga ɗaya daga cikin manyan su da ina girmama shi ƙwarar gaske, wasu munasabat ya sa na ɗin riƙa magana akan shi a baya, amma duk in zan magana akan shi sai na girmama shi. Dan akwai wani abu da ya faru muna aikin haji, yayi wata magana da zan magana akan shi na girmama shi, akwai yan uwa da yawa suka riƙa kira na suka ce wallahi jawabin da kai ya gamsar da mu, amma ka girmama mutumin nan da yawa. Ina ganin girman shi na kaddara shi, amma abin mamaki jiya sai ya shiga mana 18, na ga yayi a wata huɗu bashi yana ƙoƙarin kare wancan zindikin na Kano. Kalmar da ta fito daga bakin shi ta ban mamaki, sai cewa yayi abin da yake so ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa gwamnati, in fa suka ce za su kama wancan malamin to sai dai fa ba su da wuri a kurkuku, saboda duk malaman ahlus sunna aqidan su kenan. Haba shugaba, kar ka girmama ɗan ƙungiyanka akan Annabi Muhammad. Wallahi manzon Allah ya fi maka ɗan ƙungiyan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wallahi ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da uwar shi da uban shi da ƴaƴan shi, fiye da kowa a duniya. Dan haka ya shugaba, ka fi son Annabi Muhammadu akan Lawal Triumph, shine alamar imaninka. Saɓanin haka to akwai matsala. So da haka me nake son cewa, irin waɗannan mutanen namu na yanzu waɗanda muke da wannan tattaunawar da su, kuma muna yi musu nasiha a matsayin ƴan uwa da muke musu fatan ƙila akwai wanda a cikinsu za su gane Annabi Muhammadu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi in ka kalle su yadda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka fi jin daɗin fira cikin taɓa janabin manzon Allah, to waɗannan mutanen na yanzu ka auna su dan Allah dan Annabi, tsakanin duk hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah da hadisin da ya zo da nuna Annabi Muhammadu kamar kowa yake, wanne hadisi suka fi ɗauka su yi ta karantarwa, wanne ne suke yawan suka? Ni har yau na kasa samun hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah wanda ba su soke shi ba. Da ka ji ta da jijiyar wuyansa akan hadisi, ba dan ba a ruwaito shi ba ne, a'a, ya faɗi darajar Annabi Muhammadu. Amma manzon Allah ya yi tafiya, ya je wata bola, ya yi bawali a tsaye, in sama za ta haɗu da ƙasa sai sun maida maka hadisin nan ingantacce. Kawai suna jin daɗi ya ce musu manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Amma dan iskanci su ɗin har yau ba wani ustaz ɗin da ya zo ya yi a tsaye muka gani. In sunna ne ashe ƙarya ma ce ba ahlus sunna ba ne. Ai ya kamata inda gaske ahlus sunna ne dukkan su su daina tsuguniya za su yi bawali, kowa ya riƙa fitsari a tsaye. Hadisin Ummu Haramin, Annabi ya je gidan matan wani, ta dafa masa abinci ya ci, ya yi bacci akan cinyarta, tana duba masa kwarkwata. In ahlus sunna ne na gaske su ɗin masu wannan hadisin, daga yau kowane ustaz kullum ya ware cikin muridan shi, cikin almajiran shi, ba okay, ba muridan almajirai ba, followers ɗin shi, cikin fans ɗin shi, yayi roster, yau zan je gidan fans ina wane, zan kwanta akan cinyar matar shi ta bani abinci in ci, ta dura mun kwarkwata, gobe zan je gidan wane. Dukkan su wannan fans din sai na je na sa musu albarka, matan su sun rungume ni, sun dora na dora kaina akan cinyoyin su. Bismillah in sunna ce. Amma rigima ake da su sai an danganta wa manzo Allah wannan shegantakar. Kuma duk duniya su ba hadisin da yake musu daɗi sai ire-iren wannan hadisan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangiji su ce san wallahi ba ai ba, Jibril ya gani. In an magana su ce sayyida Aisha ta ce manzon Allah duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah faqad azaba Allah alfiriyata. Ka manta kuma ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya fitsari a tsaye shi ma ka ce in ji Aisha na ce ƙarya yake. Ta manta wannan hadisin? A shi wannan ba za a kawo shi ba saboda hadisin ya katange musu wani abu da suke so su liƙa wa manzon Allah wanda bai dace ba. A bar su kawai su sufanta shi da waccan. Amma annabi ya ga Allah sai ce Aisha ta ce ƙarya ake. Amma sun kasa zo su ce Aisha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya taɓa bawali a tsaye ka ce ƙarya ke inji ni. Sako ma ta bayar ta ce ka ce ƙarya ke inji ni ko ma waye.
Shi wannan baka taɓa jin baki wannan hadisi a bakin su, ko kar ka yi mamaki, kila yau in bai da gaske ba wani sai ya yanko wannan hadisin ya ce wannan hadisin ma da na faɗa bai inganta ba, ai ya faɗi maratsayin manzo Allah ne. Sai an ce bai inganta ba. Wancan na fitsari a tsayen shine tabbatacce. Wannan na Aisha ta ce a ce wanda duk ya faɗa ƙarya yake yi, sai su ce a bai inganta ba. To dan me zai inganta a wurin su daman? Tun da shi hadisin yana magana da yaren da ba sa ji, yaren soyayya yake magana. Saboda haka al'ummar musulmi wajibi ne ka tsaya ka kalli mu yanzu alhamdulillah mu in muna fira cikin manzo Allah muna faɗin fallon manzo Allah, kai kake tuno da wani nassi. Mu abin da kawai muke so ba mu labarin annabi mu ji daɗi kawai. Idan baka ba mu labarin ba sai mu kama salati dan mu samu dai mu ji daɗin. Fa waqti wa sa'ati sarautu li dhikrihi salatan wa madhan. Ba mu da lokaci sai in mun ji wanda zai zo ya ba mu labarin annabi sai mu aje komai mu bashi kunnuwan mu tas yana faɗa muna jin daɗi. Idan kuma muka ji shiru sai mu kama salati, salatan wa madhan. Alaika salatullahi summa salamuhu ukarriru taslimal habibi talazzuzan. To wallahi alazim al'ummar musulmi irin wannan manhajin, irin wannan rayuwar tamun wanda ake jifa da rashin nassi ko makalewa nassoshi kuma ƙarya fa suke yi. Akwai wani abu da bai kamata in kama suna ba. To amma wasu mutane wanda suke da'awar su ba ma su yadda da hadisai ba ma gaba ɗaya masu. Ɗaya daga cikin shugabanninsu da wannan matsalar ta taso ana ta tattaunawa yayi wata magana, ni dai ta burge ni, cewa ƙaryata hadisai da ake cewa ba mu kaɗai muke ƙaryatawa ba. Yace waɗancan ahlus sunna ma suna ƙaryata, bambancin mu da su mu mun ce duk hadisin da ya taba annabi ne muke ƙaryatawa, su kuma hadisin da ya girmama annabi ne ma suke ƙaryatawa. To dan Allah idan zaka ɗora a mizani in kana neman baki-baki da baki wulik cikin biyun nan, to saboda Allah tsabar kiyayyarka da annabi ka bari dan qur'aniyun din da kake zagi kana ta yana ƙaryata sunna har ya gano maka wani aibi irin wannan, cewa shi ya yarda yana ƙaryata hadisi amma wanda ya taɓa daraja annabi yake ƙaryatawa. Amma kai da ya bi ka, ya bi karatuttukan ka, ya bi karatuttukan ka, sai ya gane kawai duk hadisin da ka ƙaryata to wanda ya taɓa daraja, wanda ya faɗi daraja annabi ne. Duk hadisin da ka tada jijiyar wuya akan sai an tabbatar da shi to wanda ya taɓa daraja annabi ne. To in dai ko yadda wannan dan Qur'ani din ya faɗa haka nan ne, mu ci kuma gaba da bincike za mu gane yadda ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Wallahi in dai haka ne, ƙara dan Qur'ani da wannan mutanen. Saboda dalili su duk biyu sun karyata hadisai. Haka ne? Yanzu wannan hadisin da ake ta rigima akan shi, an haifi manzon Allah maktunan masruran. Sahabi fa ana magana saboda sahabi biyar ko shidda fa sun ruwaito hadisin. Wanda ya ce ammin shi Abu Talib da kakan shi Abdul Muttalib ne ya masa shayi, sahabi ne mai ruwaito fa. Amma wancan din duk yawan sahabban da ke ya darata manzon Allah, ana ganin akwai wani kamshin wani fifiko na Annabi Muhammad a cikin hadisin, suna nan suna ta rigima sai an kawar da wannan hadisin. Da duk sahabban da suka ruwaito shi ba a yadda ba. Ga na wani sahabi ɗaya, tunda shi ɗin yana so ya ɗan nuna shi ya an ɗan san ko darajar annabin nan ƙasa ƙasa ba inda suke son ganin shi can sama ba, to shi wannan ɗin a riƙe mai wuta ya inganta. To in dai haka ne, wallahi kaga dai da su da yan Qur'ani da suna karanta hadisi, amma da aka bibiya ba ina bakin dan Qur'ani ba, dan ni ba ni da alaka da su ko ta nesa ko ta kusa, ni ban yadda da abin da suke kan shi ba, ba aqida ta ba ne, kuma har abada ba zan yadda da wannan ba, ina fata Allah ya tsare ni. Amma dai abin da ya faɗan shi wancan jagoran nasu nake maimaitawa kuma mu auna shi a hankalce. In dai haka ne mu ɗora su a ma'auni ɗaya, sai mu ce wato baki-baki ne da baki wulik. Shi ɗan Qur'ani shine baki-baki, tunda da ya karyata hadisin da aka yi magana sai ce a hadisin da ya taɓa manzon Allah ne na karyata. To ai ko mu muna karyata shi. Dan ni wallahi yanzu ƙarshen karar da zan wa duk wanda ya ruwaito hadisin da ya taɓa manzon Allah, in ce alga ta malam ban gane hadisin kam, shine kara ta ƙarshe da zan mai, amma bai isa ya lizanta mu wannan hadisin ba, bai isa wallahi, ba zan ba kowaye kuwa.
Ƙarshen karar da zan mai algata malam magana hadisin ka ba. Sai da ashe in dai in yarda da hadisan da suka taɓa janabin manzon Allah ne, to ai mu wani yan Qur'ani din ne. Wallahi in dai wannan shine Qur'aniyanci, to ai mu wani Qur'ani din muke yi. Ko da ke ban san ku ba, amma ni ita nake in dai haka ne. Dan ni ba wanda zai kakaba min hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah. Ko da yake inda muke da bambanci da su da na faɗa ne kawai. Amma abin da nake so mu gane, da yawa kuma ana ɗauko wani hadisi a ce ya taɓa darajar annabi dan a soki hadisin, kuma a hakika ba haka ba ne. Akwai mahadisan da darajar manzon Allah ne suke bayyanawa, amma in ana so a zagi marwaicin sai a ce wannan hadisin yayi ɓatanci ga annabi. Matsalar daga shi mai karantawan ne, amma mai ruwaitowar bai ruwaito shi a babin taɓa janabin annabi. Wannan ma wata mahaɗa ce mai wahalar rarrabewa, dole sai mun gane ta da kyau. Ba duk hadisin da aka janyo maka aka ce ya taɓa janabin manzon Allah ba ne ya tabbata ya taɓa janabin annabi Muhammad. Wani hadisin shi mai karanta wanda ya murɗe masa ma'ana dan ya zagi mai ruwayar. Kana so ka zagi Bukhari, kana so ka zagi Muslim, sai ka ce abu kaza da suka ruwaito zagin annabi ne, kuma a'a ba haka suke nufi ba. Wannan mun sani tun zamanin wancan na Kano da aka daure har zamanin yan Qur'ani ɗin nan, duk mun san wannan abubuwan suna faruwa. Ba irin su muke magana ba. Amma abin da muke magana shine hadisin da an bi an bi an bi, amma lokaci kuma emotion yana son yawa ma mu ma mu yi watsi da hadisin. Dan ni ma na shayi yanzu hadisi ina biyo a baka, ni a wuri na hadisin ya inganta kuma na yadda annabi ya faɗa, amma da ta'awili inna abi yana nufin Abu Lahabin ne, wa abaka baban wancan mai tambayar finnar. Wannan na yadda annabi ya faɗa, na kuma yadda ga, amma duk radda wani ya zo ya ce mun sam wannan abi din sai na yadda Abdullahi ne, to zan sa kafa in ce ban ma yadda ma da ruwayar Musulun din ba, ni a nan ma na haƙura da ita. To amma ba wajen na haƙura da ita ba ne, na faɗa da yanzu wannan ne nake ba an sa ba Muslim din ba, dan da za mu haɗu da ni da Muslim din zan ce masa aka rauka Allah na yadda da hadisin naka, amma kaza na fahimta. Ko da ku Muslim din ne daga ƙarshe ya zo ce ai inna abi ɗin nan manzo Allah na nufi Abdullahi, zan ce to kuma wannan din nakan ban yadda ba. Wancan na annabin da ya ce inna abi na yadda, amma ka fassara abu din da Abdullahi naka ne, wannan fassara ka ne, tunda ba manzo Allah ya ce inna abi Abdullahi ba, bai faɗa ba, kawai inna abi ya ce. To duk wanda ya zo ya ƙara ya ce ai inna abi ana nufin Abdullahi, ya wa annabi ƙari. To mu bar masa ƙarin shi, mu ɗauna annabi kawai inna abi wa abaka. In ka matsa mana kuma ce to shi din ma wannan mun ki ba ma mu yadda da Musulun din ba ma gaba ɗaya, sai me a wannan ruwaya nake nufi ba duka Musulun din ba. To da haka al'ummar musulmi, idan ka kalli yadda abubuwan suke tafiya yanzu, lokaci ne da abin da aka daɗe ana faɗawa jama'a. Akwai wata shuba kan in wuce karin manta. Masu ƙoƙarin baiwa wancan zindikin na Kano kariya, sai ka ji sun kirkiro wata ƙarya mai abin dariya. Ni dai dariya take wani, ai abin da yasa ƴan ɗariƙu suka matsa ma wane saboda yana karatun Jawahirul Ma'ani, saboda ya zagi Shehu Tijjani ne. Wai yanzu kun yarda yana karanta Jawahirul Ma'ani? Yana sakarci dai. Domin a Jawahirul Ma'ani na farko dai yaran sufanci daman bai san shi ba kwata-kwata. Abin da yake zato ya sani kadai shine fassarar larabcin ciki, ba isuwa zuwa ga ma'anar ba. Ya ji an ce sufana, a miƙo min sufana 10, to ya gane 1, 2, 3, 4, 5, 10 adadi ne, don haka zai iya ƙirgo 10, shi ya iya yaren, amma bai gane terminology yan gareji ba. In an ce miƙo mini sufana 10, ɗan gareji wanda ya san yaren terminology gareji ƙwara ɗaya zai zo da ita. Shi kuma baƙon haure wanda yare kaɗai ya iya sai ya ƙirgo 10 sai ya kawo. Kuma sai ya riƙa ganin shi da ya zo da 10 shi ya gane zancen mai zance, wanda ya zo da ɗaya kuskure yake yi. To shi zaton lawai ya ma iya yaren, to da ya fara bi sai aka ga yaren ma bai iya ba. To wannan mutum wani irin bagwari ne.
Baka gane musalahat din ba, kuma lugan ma, wato duk karatu idan aka zo za in ana maka karatu za a ce maka ma'anan abu kaza lugatan wasilahan, wai ana so ka hada biyun dan ka gane ma'anan ko. To shi wancan bai iya lugar ba, bai iya istilahin ba, dan Allah nan karatu yake ko hauka? To bar hiban da suke shi da jahil ma'ani kenan kullum. Abin da yake daman zato ya sani larabcin, duk sati in yayi akwai sha Abbas Sadauki sai ya kamo shi, karantawar ta gagara, haɗa jumlar ta gagara, ya fasara za ta yi? So da haka sharrin da suke cewa wai dan yana karanta jahil, mu a wurin mu baya karanta jahil ma'ani, baya karantawa. Ɗaya kenan. Na biyu, suna ce ai ya zagi Shehu Tijjani ne kaza kaza. Mu in ma da abin da za mu faɗa a nan sai mu ce eh to haka ne, amma da ma'anar da muke nufi daban da wanda kuke nufi. Shehu Tijjani ta karama, duk wanda ya faye sakin harshe a kan shi da mummunan zagi da aibatawa, in Allah ya yarda sai an ga halakar shi bayyananniya a idan duniya. Domin ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran. To lallai wanda habar Shehu Tijjani zafi gare ta da yawa, zaka yi ta zagin waliyai Allah ya maka daurin talala, amma Shehu Tijjani in ka ce zaka shiga cikin tsa'ani akan shi, abin ba zai yi kyau ba tun duniya. Wani ya zo ya zazzagi Shehu Tijjani a Kano, bai bar duniya ba sai da aka kawo shi gaban duniya, aka tara masa 'yan jaridu, aka ce ga mai zagin annabi. Har yanzu yana can ɗaure da zunubin zagin annabi. Ya zagi Shehu Tijjani, ya aibata shi. Wani a Bauchi shi ma ya zo ya yi abubuwan da ya akan Shehu Tijjani, bai bar duniya ba sai da aka zarge shi da haɗa wato mummunan magana ga janabin manzan Allah, kuma a ƙoƙarin shi na zagin Shehu Tijjanin. Ko menene, ba ma neman taimakon wane wane wane. A nan ne na ga ɗan uwa Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari yayi wata magana ta burge ni ƙwarai. Sai ce karaman su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ta kai abun mamaki. Sai ce yau har a menene ce a ma'ardin aibatawa, in dai ka biyo layi, wato ko zagin su zaka yi sai ka hada da annabi ko wani abu makamancin haka, wato a ƙoƙarin ka na zagin su sai harshe ya ja ka ka zarme. To abinda suke faɗa wai muna yin wannan akan wancan zindiƙin na Kano saboda yana zagin Shehu Tijjani, ai ba aka fara zagin Shehu Tijjani ba. Wai a zaton ku a izala shi kadai yake zagin Shehu Tijjani? Shi kadai yake zagin Shehu Ibrahim? Mu fa mun sani duk ɗan izala, ko da yake karance duka, amma sama da rabin su ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, mun san ba sa son Shehu Tijjani, ba sa son Shehu Ibrahim. Amma a haka muke haƙura muna mu'amala da su a inda mu'amala ta haɗu. In an zo wajen Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, su bar mana kayan mu. Su ma in an zo wajen su Ibnu Taymiyyah da Bin Baz, mu bar musu kayan su. To amma dan ka san an bar musu waɗancan, mu mun ɗau waɗannan. A yanzu akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka raba gado, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa su zama mutanen shi? Mu kullum suna kawo annabi hari muna karewa. Wannan me yake nunawa? Mu ne na annabi Muhammadu. Dan da kayan su ne, su ne zai zama ana kawo masa hari suna karewa. Amma baka kalli tsakaninmu da su, kullum suna kawo annabi hari ne muna karewa. Ai wannan ya ishi mu alkhairi. Saboda al'ummar musulmi, alhamdulillah, na ga dai lokacin sallah ya dan ja tuntuni. A muna cikin zamani mai haɗari. Kulasar zancen da zan faɗa mana, dan Allah inda za a tambaye mu menene musulunci, wani zai ce musulunci shine sallah, shine zakka, shine azumi, shine haji, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. In ka magana ce maka buniyar islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Ya ce maka akhbirni anil islam, ya ce al islamu an tashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Amma yan uwa, idan ka bi da kyau zaka ga waɗannan sunansu arkanul islam. Arkanul islam da ka ji arkanul islam suna ne murakkabi da aka rakkaba shi daga sunaye guda biyu, akwai ar-rukunu, akwai al-islamu.
An fahimta? An yi idafa, mudafun ne wa mudafun ilaihi. An yi idafar suna ɗaya zuwa ga suna ɗaya, sai suka haɗu suka ba da suna ɗaya. Wato sunaye biyu ne aka narka suka ba da suna ɗaya. Arkanul islami. To da jin arkanul islami ka san arkanu daban, islamu daban. An fahimta? Kamar idan ka ji Abdullahi, ko da a zahiri mutum ɗaya ne, amma ka san abdu daban, ismi ne, yana nuni zuwa ga wani. Allahu daban, ismi ne, yana nuni zuwa ga Allah, ismul jalala. Sunaye biyu sai aka hada aka ɗora wata shakhsiya guda ɗaya. To za ka gane wannan ɗin mai tafiyan shine abdu, Allahun yana ina? Shine mai tafiyan nan? A wannan mai tafiyan bawan Allahu ne. To arkanul islami, su tauhidi, su sallah, su zakka, su haji, su azumi, su rukunnan musuluncin ne. Ashe ina musuluncin? Waɗannan su rukunnan musulunci, su rukunnai ne na me? Na islamu. To sai mun nemo mai islamu. To a nan ne za ka yi ta yawo ka je ka dawo, sai ka gane musuluncin shi ne son manzon Allah. Inda za ka gane haka, idan aka samu wani ya yi sallah ya cika sharuɗanta duka, kaga ya rukunin musulunci ko, amma baya son manzon Allah, me matsayin sallar shi? Me makomar shi a lahira? Dan wuta. Yana can tare da kafirai, kai sai ma an sanya shi a wuta sannan a ɗora kafirai a sama. Ya yi zakka amma baya son manzon Allah, me makomar shi a lahira? Dan wuta. Zakkar ba ta yi ba. Ya yi azumi baya son manzon Allah, azumin bai yi ba, dan wuta. Kai baƙin manzon Allah ba kawai, munana ladabi a janabin manzon Allah, Allah zai sa a rusa wannan ayyukan duka. Ga su kayan Allah ce bana so. An tahabata a amalukum, saboda yau ba ma dan kiyayya ba, dan munan ladabi. Ashe menene islamu din? Ka gyara tsakaninka da Annabi Muhammadu. Su waɗannan abin da suke gaskata soyayyarka da manzon Allah ne, shi wannan abin da kuke yi din, su sallah, su zakka, su azumi, abin da ke gaskata san da kake wa annabi, alamomin soyayyarka da manzon Allah ne. Kana so na? Eh, to zo kai sallah, bari mu gani. In ba haka to wa zai gane ma'ana cikin sallah? Amma yau musulmi da sallah za ta wuce bai yi ba, in duk duniyar nan zaka kawo masa, zaka iske zuciyar shi tana cikin kunci, in bai je sallah ba baya samun nutsuwa. Wai me yasa? Akwai wani abu da masoyin shi ya sanya shi ya ce in dai daga kana so na in ganka a wurin, sai zo yi. Amma wai sallan me amfaninta? Wai yanzu Allah ba zai iya sa mutum aljanna ba sai ya yi sallah? Me alaƙar shi aljanna da sallah? Allah ya ga damar ya saka aljanna ba kai sallah ba, haka ne ko ba haka ba? Ba akwai hadisi sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musulunta, sabon shiga musulunci, aka ce a tafi jihadi. A wurin jihadin ya musulunta. Kafin ya kai ga yin sallah ya juya ya shiga layin musulmi ya fara yaƙa arna. Bai yi sallah ko ɗaya ba aka shahadantar da shi. Manzon Allah ya saka shi a kabari ya ce yau ga wani bawa ya shiga aljanna bai taɓa sallah ko raka'a ɗaya a gurin Allah ba. Da Allah wai yanzu me ya kai shi aljanna? Ya gyara tsakanin shi da Annabi Muhammadu. To da lokacin sallah yayi sai ce to alamar ka gyara tsakanina da kai in ganka a masallaci, sai ya zo masallaci dan yayi maintaining wannan soyayyar da wannan alakar da Annabi Muhammadu. Yayi azumi dan yayi maintaining wannan alakar da manzon Allah, ya je haji dan yayi maintaining wannan alakar da manzon Allah. Wato waɗannan abubuwan suna maintaining musuluncin ka ne. To me musuluncin? Alakar ka da Annabi Muhammadu. Shi ya ce kayi sai kayi. Saboda duk wanda ya raba ka da san manzon Allah, ya raba ka da musulunci, ya bar maka fanko. Wallahi wallahi, kaga su sallan nan, su azumi, su zakka, su haji, su tauhidin, duk da ake ta rigima kan shi, wallahi in aka zare san manzon Allah a ciki, wallahi sun zama fanko. Magana ta ƙarshe da zan buga misali da shi dan a gane sosai, ya zama shine magana na ƙarshe insha Allah. Kaga ga fanka nan tana ba mu iska muna jin daɗi, ga gulab na wuta yana ba mu haske muna ganin juna. Suna nan ɗin nan ko ka san natijarsu da amfaninsu da aka jono su da wuta ta nefa ko aka jona su da sola ko janareto, Yanzu da za a yanke wayar da ta sadu da janareto ko sola ko lantarki, a yanke wayar yanzu nan, fankar tana nan amma da ita da babu duk ɗaya, dan zafi za mu yi tuji kuma ga ta muna kallo. Gulab ɗin nan yana nan amma da shi da babu duk ɗaya, dan za mu samu kanmu a duhu. Wai gulab ɗin aka cire, fankar aka gigibe aka tafi da ta gida. A'a, akwai wata sila, wata ƴar siririyar waya wadda ita ta mai da fankar ta zama fanka mai amfani, ta mai da gulab ɗin ya zama gulab mai amfani. To haka musulunci, kayan musulunci dukkansu, wannan siririyar wayar wadda ta jono da Annabi Muhammadu ita ce kayan musuluncin da za ka datse ta ko ka bari a datse ma ita, to an bar maka gulab da kayan wayarin a ɗakinka, amma wani ya koma ya datsa wayar, ba su da amfanin komai. Da kai da wanda yake gidan da ba wutan nefa, ba fanka, ba AC, duk ɗaya muke, ko kuna da bambanci? Ya ga duhu ka ga duhu, ya ji zafi ka ji zafi, ga AC ka ga gulab ɗinka, amma me an yanke silar. To silar musulunci duka shine Annabi Muhammadu. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan silar fiye da komai. Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya mana maganin wannan la'anannun mutane. Kalmar la'ana bai dace fitowa bakina ba, inni lam ubu asla'ana in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai abin da ciwo ƙwarai da gaske, Allah mana iyaka tsakaninmu da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zawiyoyinmu mun tabbata nan ne inda in ka samu low batir, wala Allah ma ko shutdown ka samu, to nan ne charging point. Duk wanda ya ji zuciyar shi ta dan motsa akan manzon Allah, ya daɗe bai je zawiya ba ne. Saboda haka mu riƙe zawiyoyinmu, mu riƙe jagororinmu, mu riƙe shehannanmu. Ba ruwanmu da wani kyale-kyaletu, ba ruwanmu da wani zaƙin muryar tilawa, ba ruwanmu da wani kyan riga ko girman masallaci. Abinda muka sani Annabi Muhammadu. Ko tsohuwar riga ce a jikin ka, in mun ji Annabi Muhammadu mun samu kayanmu. Ko a bukka kake musallan ka kana isha'in ma lokacin ta tsawo gare shi, to ko da ke kada faɗa a ce kuma a ce na faɗa. Allah da da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, maulana. Masha Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan zantuttuka da Maulana Sheikh Munir ya yi, ba wani abu da za mu ƙara a kai, sai dai mu ƙara yin addu'a ma da ya zo ya ƙara caza mana batiranmu, kamar yadda ya ce zawiya wuri ne na caza batira, batira na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da kaji ba mu fata batirin ma mutum ya lo, balle ya shut down. Ko da yaushe ka zama kana zawo, in ma ba haka zo zawo ba, to kai ta ala ƙilu a wata waƙa shida tun muna yara yake mu kama su diwani da tana a rabbi, salatul fatihi tana faranta mun raina. To ka riƙe kai, ka je diwani ka yi, ka je tani'a ka yi, kai ta zikiri, kai ta zikiri, kai ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka ce zamani ne na ƙwace, na kwacewar imani. Saboda haka wasu zantuttukan ma mutum ya daina sauraron su, wasu zantuttukan ma mutum ya daina tattaunawa a kansu. In kana tattaunawa ma a kansu, in kai ba malami ba ne ba, sai ka je ka yi tuntuɓe kawai, kai ta salati, kai ta salati. Da ka ji an fara maganan ma wa'annan, kai ta salati. Amma idan ka ji an ce ga su Sheikh Munir nan sun zo, ga can za a yi difa'i ga abin da aka faɗi game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk inda ake kai ƙoƙari ka je dan ka ƙara samun jin daɗi. Annabi Ibrahim ba dan bai imani da Allah ba, yana cewa Allah ka nuna mana yadda kake raya matacce. Aka ce Ibrahim ba kai imani ba, ce a da zuciyata ta ƙara natsuwa da dai akwai da malamai almajirai duk sun san yadda ake wannan. To mu ku zo duk inda ake maganar manzon Allah, a zo a zauna a yi a ji daɗi. Duk inda ka ji ana diwani, ka je a yi da kai. Duk inda ka ji ana zikiri, ka je a yi zikiri da kai, ka zo a yi wazifa da kai. To shi ne zai ƙara sa kai ta jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji ana maulidi, ka tafi gun maulidi. Amma da ka ji ana ta wannan gaddadami kaza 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 kaza, kakka yadda ai ta wannan gaddamar da kai. Ana yi ma ka tashi ka tafi. In ba kai hankali ba, abin da masu gaddama suke sai su jawo maka wani bala'in. Da wata magana aka faɗe ta sai ka ji kamar aradu Za ta faɗo. Mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kai malam taron da kuma ana gayyata kowa taro da za a yi gobe idan Allah ya kai mu a can gidan ɗan dutse, can gidan Tati House na ɗan dutse, wanda kuma shi Maulana Sheikh zai yi bayanai a gurin. Saboda haka muna gayyata kowa da kowa, ba mu ɗauke ma kowa ba sai wanda yake da uzuri mai ƙarfi. In dai uzurinka ba mai ƙarfi ba ne ba, to ba mu ɗauke maka ba, lallai a halarci wannan taro ɗin. Allah ya saka da alhairi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.